Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin BBC Hausa na Lafiya Zinariya, wanda shiri ne na musamman da sashen Hausa na BBC ya fara gabatarwa a makon jiya don tattaunawa kan batutuwan da suka shafi kiwon lafiyar mata. Da za mu dinga gayyato ƙwararrun likitoci da ma sauran masana a fannin kiwon lafiya da majinyata da abin ya shafa kai tsaye, har ma da masu jinya a wasu lokutan. A makon jiya mun yi shimfiɗa ne da batun tsaftar jikin mace, kuma cikin yardar Allah idan kuna tare da ni Habiba Adamu. A yau za mu duba batun matsalar rashin haihuwa. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, kashi 15% na matan da shekarunsu ba su wuce na daina haihuwa ba ke fuskantar matsalar rashin haihuwa a faɗin duniya. Haka kuma wani bincike da hukumar ta gudanar kan yawan al'umma a shekarar 2004 ya nuna cewa kimanin kashi 30% na mata masu shekaru 25 zuwa 49 ne ke fama da matsalar rashin haihuwa bayan sun taɓa samun haihuwa a ƙasashen da ke kudu da Saharar Afirka. Ko da yake hukumar ta ce duk da cewa tsakanin ma'aurata kashi 50% da matsalar rashin haihuwa ta shafa, an gano cewa matsalar daga maza take, sai dai a al'adance an fi ɗora laifin ne akan mata. Hakan kuma kan janyo wa matan kyara da tsangwama da nuna wariya daga abokan zama da dangi da ma al'ummar da suke zaune a cikinta, inda wasu lokutan namiji kan ƙara aure ko kuma ya dinga bin mata masu zaman kansu duk saboda rashin haihuwa. Kamar misali a ƙasar Uganda, akan iya hana mace da ba ta haihuwa halartar wajen jana'izar surukanta. Sai dai a cewar hukumar, a ƙasashe masu tasowa akwai ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya waɗanda ya kamata su samar da kulawa da zai taimaka wa irin waɗannan mata wajen samun haihuwa. To a yau don tattauna wannan batu na matsalar rashin haihuwa ina tare da wata ƙwararriyar likitan mata da ke Abuja a Najeriya, Dr. Mero Mandara. Dakta, barka da warhaka.
Barka ka dai, Hajiya Habiba.
To dakta, ita wannan matsala ta rashin haihuwa, shin menene alamominta ga ɗiya mace in har akwai alamomi?
A likitance abin da muke kira rashin haihuwa shine ga ma'aurata ko kuma wanda suke tare sun zauna shekara guda cikakkiya, wato wata 12. A wata 12 nan kuma suna saduwa kamar a ce su uku a sati, hakan nan har shekara guda. To in aka yi haka, to shine za mu ce ba a samu haihuwa ba. Alal misali, idan kamar miji na aiki a Kano, mata na zaune a Lagos ko a Abuja, ko miji na Lagos mata na Kano, a ce yakan zo so ɗaya a wata ya yi kwana 3 a gida, don sun shekara guda ba su haihu ba, ba mu ce ba su samu haihuwa ba. Domin shi haihuwa ana samun shi ne a cikin kwanaki da fi uku ba, tsanani huɗu a kowane wata. To kin ga da zaran an tsallake waɗannan, duk wani jima'i da za a yi ba na haihuwa ba ne ba, na nishaɗi ne da jin daɗi.
To idan na fahimce ki kenan, ya danganta da watakila zaman mutum a gida da kusancin sa da iyalinsa kenan.
A ƙwarai da gaske, zaman mutum a kusancin shi da iyalinsa, kar a ce na ce zama a gida mutum ya kasa fita aiki, kusantan mutum da iyali, a kusanta kuma a daidai lokacin da ya kamata a yi ciki.
To kaman shin tana da alamomi musamman ga mace?
Kin ga ba a ce mace ce ba ta haihuwa ko namiji ne ba ya haihuwa, domin sai biyu sun haɗu ake haihuwa. To akwai waɗansu abubuwa da mace take da su da yakan hana ta haihuwa. To kamar macen da za ki ga kamar da take da ita matsalan ita ce ke da haihuwa, ya danganci kala-kala. Akwai wanda haka Allah ya halicce ta da shi, kamar wanda akan kira kamar masu polycystic ovary. Waɗannan kikan gan su matan suna da yawan ƙiba, kuma za ki ga al'adansu baya yi wata-wata, za ki ga an yi wata 3 kafin al'ada ya zo. Kuma za ki ga yawanci ko suna da hawan jini hakan nan da sauransu. To amma wannan na halitta ne, amma kuma shi ma yana da magani, akwai yadda ake maganin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai waɗanda da can sun yi ɓari, wato sun taɓa ciki sun yi ɓari, to ba a wanke cikin sosai ba, sai su samu ciwon ƙwayan cuta, wato infection. In suka samu wannan ciwon da ake kira pelvic inflammatory disease, Wato ciwon mara. To za ki ga mace tana yawan ciwon mara, in al'ada ya zo kamar za ta fita hayyacinta, kamar za ta mutu, tana mutsu-mutsu, tana haɗuwa, wasu amai suke yi. To waɗannan yawanci za ki ga mahaifarsu ce, bakin mahaifarsu ce ta toshe, ko a bututun da kwai yake tafiya shine ya toshe saboda wannan ciwon. So don haka shi kinga za ki ga shi rashin haihuwa akwai abin da muke cewa primary, wato wanda tun da Allah ya halarci mutum bai taɓa haihuwa ba, wato kamar waɗannan masu polycystic ovary ɗin kenan, da Allah ya sa ƙwayayen cikin cikinsu ba sa girma, kullum suna da ƙwayaye da yawa amma ƙwayayen ba su kai maturity ɗin da za su iya haihuwan ɗa. To kin ga irin waɗannan ana ce musu primary da ba su taɓa haihuwa ba. Akwai secondary wanda su kuma daga baya abin ya same su, kamar waɗanda cututtukan kamar mara ya same su ba su haihuwa, ko kuma ya zamana suna da waɗansu cancicika na ƙwayoyin wasu halitta da suka jawo musu wannan. To za ki ga ana ce mace ne ba ta haihu ba don mace ne take ɗaukan ciki. To yana iya yiwa mijinta ƙwayoyin maniyin shi gashi dai yana fidda maniyi amma ba su da ƙwayoyi masu rai. To idan mutum bai da ƙwayoyi kamar irin su fiye da miliyan 1 mai rai a kowane lokaci, za ka ga yawanci ba su iya sa ƙwan ya mace ya zama ɗa. To akwai maza su kuma su ma da ba su haihuwa. To in kika ga an ce wannan ba ta haihuwa, ba lallai ita ce ba ta haihuwa ba, yana iya yiwuwa mijinta ne bai haihuwa. Kuma dan wata matar shi tana da ciki, mu a wajenmu ba lallai yana haihuwa ba, sai mun zo mun duba shi mun tabbatar ƙwanshi yana haihuwa. Domin kowace mace muna ɗaukanta a matsayinta na mace, na mata ga mijinta. Dan mutum ya ce ya haihu da wata mata, mu ba mu ɗaukan shi lalle cewa yana iya haihuwa, sai mun zo mun tabbatar lalle lalle a zahirince yana iya haihuwa. Kuma ba wani abu ne mai wahala ba, maniyin shi ne ake ɗiba sai a duba a gani shin akwai maniyin masu rai, 'ya'ya masu rai za su iya sa haihuwa.
To masu sauraro, kada ku manta kuna tare ne da shirin BBC Hausa, shirin Lafiya Zinariya. Kuma za ku iya kuma da tambayoyinku a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Twitter a BBC Hausa. Likita, a wasu matan zaki ga wani lokaci sun haihu wataƙila su ɗaya ba za a sake ƙara haihuwa. Shin me ke janyo haka?
A mata da zaki ga sun haihu so ɗaya ba su ƙara haihuwa ba shine ake cewa secondary. To yana iya yiwa lokacin wannan haihuwan sun ɗan samu infection, wato sun ɗan samu ciwo a daidai wajen haihuwan. Shi yasa tsaftan bayan haihuwa yana da mahimmanci, domin mace bayan haihuwa tana iya samun infection ya jawo wannan abin da nake cewa ciwon mara na pelvic inflammatory disease, ya hana ta haihuwa na farko kenan. Yana iya yiwuwa kuma bayan ta haihu ta samu wani matsala ya taho na kwai ko na sinadarin jikinta ya sata, ko kuma yana iya yiwuwa shi kanshi namijin lokacin bayan wannan ya samu ciwon maza, irin ciwon maza ɗin nan, ciwon sanyi da maza suke ɗauka, ya samu shi kuma ya sa ƙwayayen shi ba su da lafiya. So duk waɗannan suna iya sa mace ta zamana ba ta samu haihuwa ba bayan na farko. A bincikenmu yawancin matan abin da ya sa ba su haihuwa kawai rashin saduwa ne da mazajensu a lokacin da ya kamata su sadu.
To kin yi magana a lokacin da ya kamata, shin a likitance kaman wani lokaci ne ake sa ran cewa Allah zai iya bada haihuwa idan mace da namiji suka sadu, musamman idan aka yi la'akari da al'adarta?
In aka yi la'akari da al'adar mace, kamar mace ta fara jinin haila yau, to daga yau ɗin da ta fara jinin haila, in kika ƙirga kwana 14 daga ranar da ta fara, ba ranar da ta daina ba. To daga rana 13, 14, 15, 16, 17, wa'annan kwanaki 5 ɗin na cikin wannan, daga 13 kika ƙara 5 zuwa wajen 18 kenan, waɗannan kwanakin a shi ne kaɗai mace za ta iya haihuwa. Musamman mace da take yin al'ada wata-wata, to waɗannan kwana 5 ɗin na tsakiya, to duk wani jima'i da za a yi a bayan waɗannan ba za ta samu haihuwa ba. Allah cikin rahaman shi waɗannan kwanakin ne yasa, dan lokacin ne za ki ga ita kanta macen, za ki ga lokacin ne akwai wani ɗan lokaci da za ki ga ta samu ɗan wani kamar zazzaɓi a lokacin da take fidda kwai. A lokacin za ki ga mace tana ɗan fitar da wani yauƙi-yauƙi a gabanta saboda ta ovulating. A lokacin ita kanta macen tana buƙatar saduwa.
To amma da yake al'adarmu ne, macen ba ta fitowa ta ce ina buƙatar saduwa a lokacin. Ba za ki ga a lokacin jikinta ma zai ɗan ɗumi-ɗumi, fuskarta za ta rinka wani haske. Don haka yadda Allah ya jawo hankalin mijin da hankalinta waje ɗaya don su samu su sadu don a samu haihuwa.
Shin kaman rikirkicewar al'adar a ya mace, watan jinin al'ada na wata-wata, yana da wani dangantaka da rashin haihuwa?
Kwarai da gaske, shi kan shi rikirkicewan al'adan yana jawo rashin haihuwa. Saboda kamar yadda na ce, akwai wasu sinadarori da mace take fitarwa a jikinta da su suke sarrafa waɗannan maganan al'ada. Shi al'adan ya mace yadda yake shine a farkon wata, wato kamar da zaran mace ta riga ta gama wannan al'ada, in ta gama wannan al'ada to jikinta zai fara shirin ɗaukan haihuwa ne. Wato farko shi jini, mace tana tara jini a cikin mahaifarta, tana jiran ɗaukan haihuwa, tana jiran ɗaukan haihuwa. Domin lokacin da na gaya miki, daga ranar da ta gama al'ada ta yi wanka, to za ki ga mahaifarta tana riƙe jini, tana tara jini, tana tara jini, tana sa ran kamar wannan kwanaki 13 zuwa 18 ɗin da na gaya miki za a samu ɗa. In aka samu, aka yi jima'i aka samu kwanɗa, to wannan kwanɗan zai makale a jikin wannan jinin, shine abincin shi. To a nan haka zai rinka girma, zai rinka girma a mahaifiyar mace. To sai wata mai zuwa in har ta yi ciki sai kiga jinin na ci da ɗan, ba za a yi wani jini ba. To amma idan har watan ya wuce, lokacin nan jinin ya taru bai ga ɗa ba, ya rinka taruwa, ya rinka taruwa, in yayi wata ɗaya sai ya fashe, shine jinin al'ada. To shi kanshi jinin al'adan a haɗe yake da maganar haihuwa. To a zamanin yanzu kuma akwai wani abu mai mahimmanci da a likitance shi wannan sinadarin da shi ne yake kaman ke jujjuya waɗannan, ga lokacin da jini zai taru, ga lokacin da kwai zai sauka, ga lokacin da ɗa za a haɗu a abin nan, ga lokacin da ciki zai zauna, gashi gashi. Wannan sinadarin daga ƙwaƙwalwa na mace ake producing ɗin shi. Akwai wani ɗan nama a kwakwalwar mutane da ake cewa pituitary. To daga wajen ne ake fitar da waɗannan. To shi wannan sinadarin da mace take fitowa sinadari ne da yake makale da tashin hankali da kwanciyar hankali da damuwa da rashin damuwa da farin ciki da baƙin ciki. Idan mace ta damu da lalle lalle in yi ciki, ko aka matsa mata ta yi ciki, ta ciki tana bala'in cikin damuwa, wannan sinadarin ba za ta iya fidda shi ba. Don haka kwan nata ba zai iya yin isa wanda zai haihu ba. So shi kanshi damuwa yana hana haihuwa. Idan ya zamana ko tana cikin wani baƙin ciki mai mahimmanci, za ki ga shi ma haka. Shi yasa wani lokaci za ki ga in mace tana baƙin ciki ko lokacin al'ada bai ba, sai ki ga raɗan jini ya zo, ko kuma wani farin ciki sai ki ga jini ya zo mata. Don haka kwanciyar hankalin mace da samun nutsuwa da samun hankali kwance yana da mahimmanci wajen samun ciki. Don haka duk abin da za ka yi na wani magani da me, in mace hankalinta bai kwanta ba, bata samu nutsuwa ba, cikin zai wuyan samu. Ba wai don ta ƙi ba, domin haka kawai Allah ya kaddara, haka Allah ya shirya kayan shi.
Lokaci ya mana halin nasa, sai dai ku tarbiye mu a mako mai zuwa cikin shirin Lafiya Zinariya, inda da izinin Allah za mu kawo muku ci gaba da tattaunawa da Dr. Mairo Mandara kan matsalar rashin haihuwa. Haka kuma za ku iya sake jin cikakken shirin na yau a shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko ku neme mu a YouTube BBC Hausa. Amma kafin sannan, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.